Surayya. Sunana Barista Ahmad. Ni ne wanda zai kare ki a zaman kotun da za a yi. Ina da buƙatar haɗin kanki, saboda haɗin kanki ne zai ba mu dukkan nasarar da muke buƙatar samu a wannan zaman da za a yi.
Duk abin da ka tambaye ni faɗa maka, wallahi zan gaya maka gaskiya.
To shi kenan. Ina son ki faɗa min haƙiƙanin gaskiya cewar ke kika kashe marigayiya. Ki kwantar da hankalinki, sake jikinki. Tsakanin lauya da abokin aikinsa, watan ke kenan da zan kare, akwai amana ta gaskiya. Duk abin da za ki faɗa min babu wani mahaluki da ya isa ya ci. Saboda haka ki saki jikinki ki faɗa min gaskiyar cewa in ke kika kashe ta, ki gaya min gaskiya.
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi Allah ba ni na kashe ta ba. Ta yaya zan kashe mahaifiyar mijina? A wani dalili? Laifin me ta yi mani? Wallahi ba ni ba ce.
Amma Surayya, ana zargin ki cewar ke kika kashe ta saboda ta umarci ɗanta da ƙara miki kishiya.
Ba gaskiya ba ne. Ta yaya zan kashe ta? Domin ta ba mijina umarnin ya ƙara aure, ya mun kishiya. Wallahi ba ni ba ce na kashe ta.
Shikenan. Kin tabbatar lokacin da kika shiga ɗakin ta, ta mutu a wannan lokacin?
Wallahi lokacin da na shiga ɗakin ta already na same ta da wuƙa a nan ɗinta ta mutu, an kashe ta. Ni kuma sai na je na jijjiga ta ina umma, ashe ta mutu.
Abin da nake so da ke Surayya, kin gane? Ki yi addu'a. Ki ci gaba da addu'a, ni ma zan taya ki da addu'a. Saboda shari'a saɓanin hankali ce. Amma za mu yi duk iya ƙoƙarinmu domin mu tabbatar wa kotu cewar ba ke kika yi wannan kisan ba.
Dan Allah ka taimaka min. Dan Allah ka taimake ni.
Kar ki damu, aiki na ne.
Tashi mu je. Tashi mu je. Tashi, tashi, tashi mu je.
Wai ni maka tambaya.
Anya kana ganin lauyoyin nan kwararru ne kuwa? Kar fa mu je mu ɗebo biki bagiro, yarinyar nan ta zo ta sha. Ka duba irin kisan gillar da ta yi wa mahaifiyarmu, bai kamata fa yarinyar nan ta sha ba wallahi.
Kar ka damu. Na yarda da wa'annan lauyoyi. Kuma bayan haka ma duk wata shaida ta tabbatar da cewa ita ta aikata wannan abu.
Gaskiya Abdulmalik, Surayya ta cuce mu.
Ita ma kuma za ga abin da zai faru da ita. Saboda na tabbatar maka da cewa wannan alƙalin ba zai yi raga mata ba ko kaɗan.
Na ga mutane sun fara shiga, ya kamata mu ƙarasa.
A yau ne muke sauraron shari'armu na farko inda ake tuhumar Surayya da kisan gilla ta hanyar caka ma surukarta wuƙa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Ahmad Ismail. Ni ne lauyan da yake kare wacce ake tuhuma da laifi.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Aminu Dan Masani. Ni ne lauyan da zai wakilci ɓangaren masu ƙara.
Yan lauyoyi sun shirya, bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, abu ne wanda ya bayyana a zahiri. Surayya ta je gidan mahaifiyar mijinta ta kashe ta ne da gangan. Muna da hujjoji wanda za su tabbatarwa da kotun hakan ne. In kotu ta ba mu dama, za mu gabatar mata Da hujjojinmu da shaidunmu ɗaya bayan ɗaya. Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina son tabbatar wa wannan kotu mai adalci da cewa macen da take tare da mijinta take zaman lafiya da shi shekaru da shekaru, babu yacce za a yi ta je ta kashe mahaifiyar mijinta. Idan wannan kotu ta yi la'akari da hujjojin da aka gabatar akan wannan shari'ar, za ta fahimci cewa duka hujjojin rubabbu ne, saboda dalilai ne waɗanda ba su kai dalilai wanda ake tuhumata da su ba. Ina son wannan kotu mai adalci da ta yi duban tsanaki akan zargin da ake tuhumar Surayya cewa ita ta kashe surukarta akan cewa ba ita ta kashe ba. Na gode ya mai shari'a.
Barista Aminu, ko kana abin da za ka ce game da wacce ake tuhuma?
Eh, ya mai girma mai shari'a, ina da tambayoyin da nake so na yi mata.
Kotu ta baka dama.
To, na gode ya mai shari'a. Surayya, an kai tsawon wani lokaci aurenki ke da Abdulmalik?
Za a kai tsawon shekara 7.
A cikin shekara 7 nan da kuka yi tare da shi, ya taɓa furta miki cewa yana so ya ƙara aure?
A'a, bai taɓa furta min hakan ba.
Wannan shi ya baki dama ki shagala, ki wala da cewar ke kaɗai za ki zauna da shi, ba zai ƙara aure har abada ba?
Ban taɓa rayuwa kaina haka ba. Domin na san aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya kaddara masa bayan ni akwai matar da zai aura. Komi rinsi komi wahala sai ya aure ta.
Tam, a lokacin da ya zo ya same ki da umarnin da mahaifiyarsa ta ba shi cewa ya ƙara aure, ya kika ji a ranki?
Gaskiya abin ya zo min a bazata. Na yi mamaki sosai.
A lokacin wani irin matsayi ne kika ɗauki mahaifiyar da kika samu tabbacin cewa ita ce ta sa shi ya aure?
A'a, na yanke hukunci ne akan na je na same ta, ko da akwai wani laifin da nake mata wanda ban sani ba, domin in nemi gafara a wajenta saboda in kiyaye gaba. Shi yasa na je na same ta.
Da kika je gidan surukar taki, kike mata magana auren Abdulmalik, ta nuna miki tabbas auren yana nan sai an yi shi. Shine sai kika fusata, kika tunzura, kika ga hanya mafi sauƙi wanda za a hana afkuwar wannan shine.
Objection, my lord. Bai kamata barista Aminu abokin aikina ya ringa yanke hukunci alhali kana cikin kotu ba. Yanke hukunci yana la'anka ne akan kai kanka a matsayin kana alƙali. Saboda haka a ja hankalin barista Aminu.
Ya isa haka nan, barista Aminu.
Ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci mai alfarma da ta bani dama domin in gabatar da wasu tambayoyi ga 'ya'yan mamaciya.
Kotu ta baka dama ka gabatar da su.
Na gode ya mai shari'a. Fatima ko?
Na'am.
Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya?
Eh, an yi.
Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba?
Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama.
Wannan shi ne dalilin da yasa kika kashe ta saboda ba kya son ki fito da mijin?
He? Na kashe ta? Wallahi ba ni bace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace.
Karki damu, tambayoyi ne kawai. Thank you, my lord. Ya mai girma mai shiga, ina son wannan kotu mai alfarma sake bani dama in yi wa Nabil tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Nabil.
Na'am.
Ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne?
Ƙwarai, na buƙaci kuɗi a gurin mahaifiyata.
Me za ka yi da wannan kuɗaɗen?
Eh to, ba lalle ba ne in faɗa a cikin jama'a.
Ta baka kenan?
Eh, a gaskiya bata bani kuɗin nan ba.
Shi ne dalilin da ya sa ka yi fushi kenan ko?
Eh.
Na gode ya mai shari'a. Wato ya mai shari'a, sai kuma babban yayansu Abdulmalik. Nake so wannan kotu mai alfarma ta sake bani dama a karo na uku.
Kotu ta baka dama.
Abdulmalik, ka yi magana da mahaifiyarka akan cewar za ka ƙara aure ko?
An yi haka.
Sannan ka yi magana sirri da ita cewar ɗaya daga cikinku ba ita ta haife shi ba ko? Har ka yi fushi ka bar inda take a wannan lokacin.
Haka ne.
Wannan shi ne dalilin da ya sa ka ɗauki hukuncin da ka ɗauka a kanta na kashe ta?
Ba haka ba ne.
Ka yi haƙuri. Na gode ya mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, bisa la'akari da tambayoyin da na gabatar wa 'ya'yan marigayiya, idan ka ɗauki kowanne daga cikinsu yana da dalilin da zai sa ya iya kashe marigayiya. Saboda haka ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta sake ba da damar bincike akan wannan al'amari, sannan kuma ta ba da belin Surayya. Na gode ya mai shari'a.
Kotu ta baka belin wadda ake tuhuma. Kuma a sakamakon wannan hujjoji da ka zo da su, kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa sabon shekara ta 2017 watan 1. Amma a yi ƙoƙari a zo mana da hujjoji masu ƙarfi wanda za su ba mu damar mu zo ƙarshen wannan shari'a.
Abdul Malik. Abdul Malik.
Allah ya mata me kuma? Mu je mu ƙara shari'a.
Na so in yi magana da kai.
Zan same
Abdul Malik. Na san ba lalle ne ka yarda da duk abin da zan faɗa maka ba. Na san ka tsane ni. Na san na rasa duk wata martaba da nake da ita a wurinka.
Hello Aziza. Ki jira ni nan da minti 5 ina zuwa, kin ji? Eh, yanzu zan zo. Yawwa, sai na zo.
Na san yanzu ka daina gani na a matsayin matarka wacce kuka zauna tsawon lokaci da dama. Na san Abdul Malik.
Kin ga, har yanzu jikina yana bani cewa baki da gaskiya akan wannan magana. Ki bari kawai sai an yi zama na gaba.
Abdul Malik. Wallahi ba ni na kashe umma ba. Ba ni na kashe ta ba.
Abdulmalik, wai bayan mun fito a kotu me munafukan nan take gaya maka?
Wato magana take mun game da lalle lalle ita ba ita kashe uwa ba, tana ta wani magiya.
Ai wallahi sai dai kai din. Dan ni da ni ta gaya wallahi sai na karere ta wallahi. Ka ji munafuka?
Ai ba ma ta so mata kare ka ba.
Ba ta sani ai.
Ai ina gaya maka babu wacce ko wanda zai shigo gida ya kashe Umma in ba munafukan matan nan ta kasu Surayya.
Haka ne, ni abin ma ya bani mamaki ma da hannu tsaya nake sauraron ta.
Ai Allah yadda ta kashe Umma, alƙalin nan Allah yadda ita ma sai ya sa an kashe ta.
Bismillah. Ina wuni Hajiya?
Ina gaji.
Na gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Lafiya lau.
Ya ƙarin haƙuri.
To, sai alhamdulillah.
Insha Allah ya ji ƙanta.
Eh, amin amin.
Allah shi rahama mata. Allah ya sa ta huta.
Amin amin. Amin.
Ga wani nauyi wanda na ɗauka wanda yanzu Allah ya kawo ni lokacin da zan sauke shi don dama daga ni sai ita sai Allah muka san shi. Saboda ka san Nabil ba ɗanta ba ne ba. Wannan takarda ce rubutatta daga hannunta wanda ita ta rubuta ta bani ta ce saboda ko ta Allah ta ka kasance. Wata ƙawanmu ce ta haife shi a Makka. Kuna neman wani ƙarin bayani sai ku neme ni.
Wai kina nufin Hajiya ta wai ta rubuta nan da hannunta?
Da hannunta.
Dama ta gaya min. Ta gaya min cewa a cikin mu uku ba ita ta haifi ɗaya ba. Shi Nabil ne.
Gaskiya ne shi ne.
Hello? Ya manaja aka yi? Eh, haka ne. Miliyan 3. Nabil ɗin ka tabbatar da kansa ya zo yi withdrawing? Amma na ci da ka gaya min wallahi. Ka san me nake so yanzu? Da Allah ka samu copy ɗin teller ɗin na gurin ku. Eh, kai ko photocopy ne kai da Allah. Ina buƙatar shi lalle lalle. Yau manaja, na gode. Zan biyo ta gurinka yawa. Hello? Inspector, kana office ne? Eh, to ga nan fitowa yanzu da Allah. Ka yi haƙuri, eh, ba zan jima sosai ba. Yawa, sai na zo.
Halo? Eh, gashi ya shigo.
Kin tabbatar akwai kuɗin a hannunsa?
Eh, da kuɗin ya zo, na ga jaka a hannun shi.
To shikenan. Ki yadda na ce kawai.
Ok, insha Allah.
Ya na ga kina haɗa kaya kamar wacce za ta tafiya, Aziza?
Na haɗa wanki ne saboda mai wanki zai zo ya ɗauka. Ai da ka kira ni ka ce min za ka zo, ban tabbatar cewa za ka zo ba.
Me yasa kike shakkar hakan?
Saboda na ga kamar ba za ka iya sadakar da kuɗi kamar naira miliyan 3 a kaina ba. Gaskiya Najib, kai min halarci, kuma insha Allah ne ma zan saka ma.
A kanki ba abin da ba zan iya aikata ba, Aziza. In har zan mallake ki, miliyan 3 ba komai ba ne a gona.
To ai na ga kana ta fafutukan neman kuɗin ne. Kuma sai gashi ka samu a ƙanƙanin lokaci.
Akwai abin da na aikata wanda bai kamata in aikata ba. Kuma dole sai na aikata hakan zan samu wannan kuɗin.
Najib, ka fa fara bani tsoro.
Ki kwantar da hankalinki. Abin da na aikata ba kowa zai shafa ba, ni kaɗai zai shafa, ki ban da ki.
Ai duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. Don Allah Najib, ka faɗa min me ke faruwa.
Na so in samu kuɗin nan cikin lallami, sai na ga abin ya ci tura, ba zan samu ba. Hajiya kuma na yi na yi da ita ta bani goyon baya, amma ta ƙi, shi isa na aika ta barzau.
Ha? Kai ne ka kashe mahaifiyarku?
Ba mahaifiyata ba ce. Da a ce Hajiya ba ta bankaɗo wannan sirrin ba, da wannan abin bai faru ba. Sannan akwai sirrin da bai kamata ta bani in sani. Wannan shine sanadiyar.